Ya kamata mutane su san ita Katsina tun lokacin sarakuna da aka yi na baya wanda suke ake kiranta Katsina ta Kushiyi, wanda ta zauna a ɓangaren gefen Mani. Akwai sarakuna da aka yi waɗanda sun so musuluncin amma al'ada ta rinjaye su. Daga baya sai aka zo ana kokowa duk shekara tsakanin wannan da wannan, sai zamana aka samu wani bawan Allah wanda shine Korau, ya taso daga ƙasar Tsafe ‘'Yan Doto, ya zo ƙasar Katsina. Shi ya yi kokowa da sarkin Katsina na lokacin, sarkin Katsina Sanau. Da ya kokowa da shi, ya kada shi, ya kuma akwai takobi wanda a wannan lokacin shi sarkin Katsina Korau yake da ita. Ita ce kuma har yanzu duk wanda kaga ya ɗauke ta ya riƙe a hawan sallah, to sarkin Katsina kenan. A jikin wannan takobin, abin mamaki, ya kamata wanda duk yake Katsina ko kuma wanda ke da alaƙa da gidan masarautar Katsina ya sa a bincika mai abin nan da za mu faɗa. Shin wai za mu faɗa ne kawai don muna kare a'a sarakuna wanda suka gabata na Hausawa, ko kuwa gaskiya ne? A takobin sarkin Katsina Muhammadu Korau, wanda shi sarkin Katsina Muhammadu Korau ɗin nan fa an yi shi, ina kyautata tsammanin gurin an yi shi shekara ta 1260 ne aka yi sarkin Katsina Muhammadu Korau. Kuma Allah ne ya ɗaukaka sunan, har yanzu ana cewa gidan Korau, domin shi ɗaukaka ta Allah ce. Misali, Dukko da ya zo ya sarauta, su Katsina sun yi sarauta aji-aji daban-daban. Akwai lokacin da aka yi sarauta zamanin, akwai, bari in tuna, afuwan na, subhanallah, subhanallah. Akwai Durbawa waɗanda suka yi sarautar Katsina, akwai Wangarawa wanda suka yi sarautar Katsina, akwai Dallazawa wanda suka yi sarautar Katsina, akwai Sullubawa waɗanda suka yi sarautar Katsina. To amma Allah da ikon shi sai zamana sarkin Katsina Muhammadu Dikko shine na farko a gidan Sullubawa. Shi ɗan mahaifinsa Malam Gidado ya yi durbin Katsina. Wanda ya fi Malam Gidado, Malam Ɗahiru, bai sarautar durbin Katsina ba. Amma Allah ya ɗauki sunan Dikkon ya ɗaukaka Katsina da cewa ita Katsina ta ɗaukaka, sai a ce Katsinawan Dikko. Domin in ba domin Allah ya so ya ɗaukaka gidan Dikko ba, ai da sai a bar abin ya zama ana cewa Katsinawan Dallaji. Tunda Umarun Dallaje shine wanda ya anso tuta lokacin Shehu. Kano har yanzu ana cewa Kanawan Dabo. Kaga Allah da ikon shi sai ba a ce Katsinan Dallaje ba ko Katsinawan Dallaje ba. Duk da yake akwai zuran Umarun Dallaje suna nan ɓangaren Yariman Katsina, su Gatarin Katsina da iri-irinsu, waɗanda gida ne babba kuma maɗaukaka masu karamci. Akwai wannan shugaban kamfanin jaridan nan na Daily Trust, Malam Kabiru Yusuf, duk daga cikin zuri'an shi ne. Amma Allah ba haka ya so ba, ya so sunan Korau ɗin ya ɗaukaka, sai ake cewa gidan Korau. Katsinan kuma ta ɗaukaka da sunan Dukko, Katsinawan Dukko. Haka Allah ya shirya. Kuma Katsinan nan ya kamata a san cewa a tarihi na baya, lokacin sarkin Katsina Ibrahim Sura, ko kuma Sura sunansa kenan, ya taɓa turowa Zazzau. A lokacin shi an sami shi sarkin Katsina Ibrahim Sura ya sarauta Katsina wurin shekara ta 1547 miladiya ya sarauta Katsina. To sanda ya zama sarkin Katsina, sai ya zamana yana sarkin Katsina sai wani malami ya kirarin annabta. Saboda haka aka yanke mai haddi, aka yanke mai hukunci. Wanda ya kirarin annabta hukuncin kisa ne akan shi a ƙa'ida na shari'ar fiqhun musulunci. To yanzu idan mu ƙaddara da shi sarkin Katsina Ibrahim Sura ba cewan ko Sura ba cewan musulmi ba ne, zai sa ai haka? Saboda haka sai ya ce to yanzu ma ya kamata a je a koyo wani karatu wanda za a zo a ringa koya wa mutane, ya zamanto kowa ya fahimci a rayuwa da yadda ake rayuwa da mutuwa da azaban kabari da sauransu da sauransu. Saboda haka sai aka tura, akwai wani shehin malami mun yi zamani da shi, Allah ya ƙara mishi yarda, Shehu Abdulrazak na Magarya, wasu su ce mai Shehu Abdulrazak na Kusa. Kakansa Malam Sulaimanu shi aka turo ya zo Zazzau, ya zauna a gidan Kona, ya karanci Tambihul Gafilina, kuma ana karanta ta bayan sallar asuba a gidan sarkin Katsina. Ya zamana cewa a gidan sarkin Katsinan nan ya zamana cewa Ana karanta ta bayan sallar magariba. Ko Sarkin Katsina da yanzu zaka ji yawanci in zai kawo reference addini zaka ji ya ce Tambihul Gafilina. A gidan Kona aka turo kakan Shu Abdulrazak na Magarya, ya zo ya zauna ya karance ta, ya zama mudakkiki a kai, sannan ya koma aka ci gaba da karantar da ita. Shi Sarkin Katsina Korau, a takobin shi akwai laƙanin da yake rubuce wanda yake na asalin shi daga Sayyidina Ali ne. La fata illa Ali, la saifa illa Dhulqifa. Haka yake a rubuce a wannan takobin da yanzu Sarkin Katsina ke riƙewa in ana hawan sallah. A duba a gani. Akwai laƙani babba a wannan, amma wannan wallahi ba zan faɗa ba. Sai wanda Allah ya samu yana da rabo ko a ko na alaƙa mutum ya samu akai. Amma wannan laƙanin na la fata illa Ali, la saifa illa Dhulqifar shine abin da Wazirin Katsina Haruna ya fitar ma da Sarkin Katsina Muhammadu Dikko da shi, ya kuma yi amfani da shi, ya kuma samu dama Allah ya anshi sarauta daga wani Sarkin Katsina Yaro ta dawo hannunsa. In dai wanda yake jinin sarautan Katsina ne yayi haka, to za ga Allah ya sa yana da rabo ya zama ya sami wannan sarauta na Katsina. Allah ya datar da mu. To wannan duk daga cikin abubuwan da yake a tarihi na Katsina kenan. Kuma a Katsina ɗin nan tuntuni akwai sarauta da ake kira da suna Madahun Katsina ko Madahun Katsina, ma'ana mai yaban Katsina. Madahu yaban Annabi kenan. Ka je Masanawa ga ma da ta ishiriniya nan da yawa zaka gani yara ƙanana. In Sarkin Katsina zai tafi sallar Idi, za a bi shi ana yin karatun wannan ishiriniya ɗin, saboda abin da aka koya musu kenan suka zo suka tara a baya ana yi. Shi Sarkin Katsina Ibrahim Sura shine ya sanya a ringa yin haka. Kuma ko roƙon ruwa ake a Katsina, al'ada ne na Katsina. Duk wanda ya san Katsina ya sani. Akwai gidan malamai da yawa kamar irin gidan su Justice Dodo, Allah ya mishi rahama, da mahaifinsa Justice Dodo wanda ya yi Grand Kadi na jihar Kaduna lokacin muna haɗe da Katsina ɗin. Suke anguwar alƙali. To da Masanawa akwai wata anguwa kusa da anguwar alƙalin inda akwai malamai da yawa waɗanda yawancin malimaman Katsina da alƙalan Katsina daga nan gidajen suke fitowa ko su karatu a gidan anguwar na Shuni madalla. Anguwar wannan Shuni ɗin inda take cikin garin Katsina yanzu, a wannan anguwar ake ɗauko waɗanda za su suke da wannan karatu su karantar, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Su kuma masu yin ishiriniya na Masanawa ana ɗaukan su a ba sarautar Madahun Katsina. Duk wanda yake ya san yaban Annabi, ake kira da yaban Annabi, Madahun Nabi, yaban Annabi. Allah ya ɗaukaka Kano da yaban Annabi, ya ɗaukaka Malam Bala Mai Yafe da ishiriniya. Amma idan ka je Masanawa, ka je Katsina, ka je yadda ake ishiriniya, ka san Allah ya hore musu. Ba wani ja akan wannan. Sarauta ce Madahun Katsina, Sarkin Katsina ke naɗa ta kamar yadda ake naɗa hakimi, haka ake naɗa ta. Akwai lokacin da aka ce ba jimawa, zamanin mahaifin Sarkin Katsina na yanzu, Sarkin Katsina Kabir Usman, yana Sarkin Katsina, aka ɗan samu fari na ruwa, aka fita roƙon ruwa, istisqa'i, ba a samu ruwa ba, aka ƙara fita na biyu ba a samu ruwa ba, aka ƙara fita na uku ba a samu ruwa ba. A'a, sai aka kira Madahun Katsina. A ƙa'ida dama an zo za a fara cire abin da sarki ya yafa, sai sarki ya zauna daga shi sai ya shara. Mai bin shi wanda za a cire, za a cire na limamin Katsina, sai aka cire, sai a ciro na Madahin Katsina, haka haka. To da aka zo kan shi Madahun Katsina da ya zo, maimakon aji ya fara janyo wasu abubuwa daban, kawai sai aka ga ya kafe a baiti ɗaya yana ta maimaitawa, yana cewa harajina bihi min kulli diqin wa gummatin na cikin ishiriniya ɗin nan, da halna bihi fi zilli amnin wa ismatin, yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa. Ba a bar gurin ba, Allah ya sauko da ruwan sama. Ina kyautata tsammanin lokacin ƙarshen mulkin Abacha ne, ina kyautata tsammanin haka. Saboda haka wannan Allah ya ɗaukaka su, ya ba su wannan falala, babu yanda za a yi. Shi wannan Wali ɗan Masani wanda ya yi na Fatal Ambari, an ce wata ran ya sai aka ba da labari ga mutane nan wasu mayaƙa ƙarfafa lokacin da Jukunawa suka ringa mallakar garuruwan arewacin Najeriya, sun zo sun ci Zazzau, sun ci ina ne, to sun nufi Katsina. Sai aka ba da labari kowa na haɗa kaya ana tafiya. To shi lokacin baya nan, da ya dawo ya ce, a me ya faru? Ci ai gashi ana tattara kaya za a bar gari, ai sarki ya ba da umarni ya ce a bar ci. A'a. Sai wata kuyan gashi ta ce, to algafata malam, kai da nake fatan na ci albarkacinka ko a lahira, yanzu a duniya a ce da kai za a haɗa kaya kuma a bar gari don wasu za su zo.
Sai ya kawai hankalin shi ya tashi, sai ya tsorata, sai ma'ana tsoron Allah ya zo mishi cewa lallai ya kamata ya tsoraci Allah ba ya tsoraci waɗancan ba. Kawai sai ya koma ya shiga ɗaki saki asabar. Sai da ya kwana 3 yana du'a'i, yana fitowa sai ya ce a je a gaya ma sarkin Katsina a tura hanyar Kano a duba a ga waɗannan waɗanda aka ce Jukunawan sun zo za su yaƙi Katsina ya suke. An ce a lokacin akwai manyan mayaƙa na Katsina, duk wasu ɓoyewa suka yi, sai da ku ne suka iya ƙarasawa. Ko da suka je, sai suka je suka tarar da mutanen a guraren Kankiya sun bushe, sun zama kamar an dafa su. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya ba Katsinan na daraja da ɗaukaka. Shi ya sanya zaka ga ko magana ne yawanci zaka ga masarauta na Katsina za su yi, to za su yi magana a ilmance. Ga dai wazirin Katsina, Professor Sani Abubakar Lugga Murabus, kowa ya ji shi ya san Allah ya hore mai yanke na ilimin addini da yanke na ilimin zamani, tunda professor ne ma. Allah ya datar da mu. So da haka kuma Imamul Mugili da na faɗa shekaran jiya, kamin ya je Kano sai da ya fara zuwa Katsina a 1493, sannan ya ƙarasa ƙasar Kano. Ya kamata a san wannan. Sannan kuma ita Katsina tana da wani tarihi na asararu wanda kowa ya sani. Shi ya sanya Turawa sanda suka zo, daga cikin abin da aka gaya musu, duk ƙasar Hausa in ka je ko ina da sabon gari, amma banda Katsina. Akwai sabon gari a Zaria, akwai sabon gari a Kano, akwai sabon gari a duk garuruwan nan da ka sani, akwai sabon gari, amma banda Katsina. An ce musu kar su yadda su yi sabon gari a Katsina, ya zama su haɗe da mutane, su ɓata tarbiyyar mutane. In suka yi wannan, to sai su ruguje daular Usmaniya, su ruguje musulunci ga baki ɗaya. Haka aka ce ma Turawa. Sai ba su yi ba, kuma Allah bai saurare su ba, Allah bai biye musu ba. Ya zama na musuluncin dai yana nan yana ci gaba a Katsina. Ana samun malamai na ƙwarai jajirtattu irin su Malam Yakubu Yahaya Katsina yanzu, mutum ya kafe akan gaskiya akai. Saboda haka ya kamata ya zama nan mu kullun zami abu mu tsaya mu kamanta adalci akan abin da za a yi. Katsina gari ne mai asararu ƙwarai ƙwarai, tun daga Katsinan ka tafi har Maraɗi, suka nan ba kashe su ina ne, duk kewayen da suke nan Allah ya hore musu laƙunƙuna, tsofaffin laƙunƙuna. Akwai wani abu da ba dan a karatu ba ne da na faɗa, na kakan wani daga cikin masu kuɗin Katsina wanda ake ce mai Dodo Mai Kanti. Shi ne kakan wani daga cikin masu kuɗin Katsina, ba zan faɗi sunan shi ba. Kakan shi ne na wurin uwa. To akwai kakan shin wanda suka haɗu. Wannan labarin da wannan kisan da zan faɗa, sarkin marigayi Sa'in Katsina, Allah ya mishi rahama, wata rana je gaishe shi, Alhaji Ahmadu Funtuwa, shine yake gaya min wannan labarin akai na shi wannan malam Dodo Mai Kanti din. Amma dai ba zan faɗi sirrin ba, babban sirri ne ƙwarai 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 da gaske, yana da fa'ida kuma su jikokin shi sun san kowaye, ba sai na faɗi kowane ne ba. Kakan shi wani mai kuɗi ne sosai na gurin uwa, shi ya haifi mahaifiyarsa, babban mai kuɗi ne a Katsina. Mahaifiyarsa babanta shine Dodo Mai Kanti, mahaifin shi kuma baban shine Malam Muhammadu Tukur, in ba na manta ba. To akwai tarihi, amma dai ba abin da za a faɗe shi a cikin karatu ba ne haka insha Allah. Kamar mu ne Zazzau, takobinmu na Zazzau na Sulaija wadda take wurin sarkin Sulaija, ai a jikinta akwai wani ismi wanda yake rubutacce. To da haka akwai dai iri-irin waɗannan, Allah ya datar da mu. To yanzu sai mu ci gaba da karatunmu. Abin da na manta ban faɗa ba shine a Katsina aka samo asalin kalmar alaramma. Alaramma mahaddacin Qur'ani, daga Katsina ta samu asali. Asali kuwa shine akwai gari a ƙasar Falastini yanzu, sunan garin Alrama, yana kusa da Jabal Haidar. To lokacin da musulunci ya gangaro a wannan lokacin, Imam Ali aminci Allah sabbata a gare shi ya bar wata ɗabi'a a garin, duk wanda ya haddace Alƙur'ani akan ɗora shi akan wannan dutsen, a yi murna, a yi walima, sai a yi ta mai ya ɗaga hannu kowa kaza kaza sai ya sako. To sai ya zama wannan ɗabi'ar ta shigo. Lokacin da Imamu Suyuti ya zo Katsina, sai duk mahaddacin Alƙur'ani kawai mahaddaci ake ce mashi hafizi. Sai ya ce ai shi saboda ya gane, sai in aka ce wannan mahaddacin Ƙur'ani ne sai ce Alramma, ma'ana daga wannan garin Alramma. Yana nan har yanzu garin a ƙasar Falastinu, ba shi da nisa da Jabalu Haidar a ƙasar Falastinu, ba shi da nisa, yana kusa da, ina ganin ko na manta sunan garin da yake kusa da shi ne haka. To shine daga na aka samu asan maganan ma Alaramma, daga ƙasar Katsina aka samu ta. Aka samu madahu kuma na sarauta duk daga ƙasar Katsinan aka samu ta. Allah ya datar da mu.
Allah ya shirya da mu tafarkin Allah madaidaici. Allah ya ba mu ikon yin addu'a ga magabatanmu na ƙwarai a kowane lokaci. A mu san cewa yanda ake faɗan tarihin Hausawa ko kuma sarakuna na Hausawa a baya kamin jihadi, ba haka abin yake mafi yawanci ba. Ana ƙarawa da abin da Bature ke kira da suna exaggeration, watan ana ƙara abubuwa da yawa da ba haka ba ne. Kaman mu ɗauki misali kamar Larabawa. In muka ɗauki misali da Larabawa, za ka iya cewa farkon Larabawa lokacin Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam, Larabawa mutanen ƙwarai ne, domin Annabi Ibrahim ya bar ma ɗan shi da matar shi Rabi'a Santu har zuwa dai ƙarshe ya je ya dawo, kuma suna nan lafiya. Amma daga baya Larabawa suka canza, Larabawa suka ɓaci, sai ya zamana an koma lokacin jahiliya. Daga jahiliya kuma sai manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah ya zo, sai ya zamana Larabawa sun gyaru, har ma idan mutum ya wani abu wanda ya saba da shari'ar musulunci ko ya saba da muruwa na tunani na mutane, sai a ce innaka mar'un fika jahiliya. Annabi ya taɓa ce ma wani haka ko ya ce mutum ne kai wanda har yanzu akwai ragowar ɗabi'u na jahiliya a tare da kai. To saboda haka daga baya kuma Larabawa a zamanin da muke ciki yanzu, Larabawa sun lalace. Larabawa sun zama 'yan koren Yahudawa. Duk ɓannar da za a yi a duniya da Larabawa za a yi. Duk wani sharri da za a ƙulla ma addinin Allah da Larabawa za a yi. Duk wani inda za a cutar da wasu bayan Allah da dukiyar Larabawa za a yi, da goyon bayan Larabawa za a yi. So da haka wannan za ka ɗauko shi sai ka daidaita shi da abin da yake faruwa da ƙabilar Fulani a yanzu da abin da ya faru da ƙabilar Hausawa. Sarakunan Hausawa an yi zamani wanda yake mutane ne na ƙwarai, mutane ne na kirki, aka kuma zo aka yi zamani da aka samu suka canza wasu abubuwa. Haka nan Fulani. A daular Fulani lokacin da Shehu Usmanu ya zo ba a kiɗan giraya, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. A yanzu sarakuna waɗanda suke da awar bin Shehu Usmanu haka ake? A Sakkwata ma in an yi hawa ba a kiɗa, ba a garaya a Sakkwato? Saboda haka wannan ba yana nuna cewa wai abu ɗaya ba ne, a'a, wanda ya abin daidai ya yi daidai. Wa an laysa lil insana illa ma sa'a. Abin da mutum ya aikata shine nashi, ko da a tarihi ya zo to gare shi abin kawai yake. Misali yanzu mu ɗauki ƙasarmu Najeriya. Mutane an sa musu tunani da san mulkin demokaradiyya. Amma in ka ɗauka tsakanin demokaradiyya da mulkin zamanin soja, wanne ya fi kawo ma al'umman Najeriya alkhairi? Misali, daga 1966 bayan an kashe Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sir Akintola. Tun daga 1966 har 1979, sannan farar hula suka zo. To ka ɗauka kuma daga 1984 farko Januwari bayan zuwan Turawa, bayan zuwan sojoji, dawowan soja kenan, har zuwa 1999 bayan ba da mulki zuwa hannun farar hula. A wannan shekaru in ka ɗauka abin da soja suka yi na ci gaban ƙasa, farar hula ba su kama kashi 20 cikin 100 ba. Sannan satar da aka yi da sunan demokaradiyya da sunan farar hula, mulkin soja kakaf daga shugaban ƙasa har gwamnoni har ka sako ƙasa har kan kansila ba a yi ta kai na shekara 16 ɗin nan ko 14 ne yanzu ko 13 wanda aka yi daga 2015 zuwa yanzu. Satar da aka yi a mulkin demokaradiyyar da aka yi daga 2015 zuwa yanzu, mulkin sojan Najeriya kakaf tun daga Janar Aguiyi Ironsi har zuwa kan Janar Abdulsalam Abubakar ba a yi satar da aka yi a wannan shekara 10 ɗin ba. Saboda haka mutane akan canza musu tunani a faɗa abin da yake ba gaskiya ba domin a ɓata wasu. An faɗa abubuwa da yawa domin ɓata sarakunan Hausawa da ɓata ƙabilan Hausawa da ba haka ba ne. Saboda haka in bayani ya zo, wajibi ne mu yi bayani gwargwadon iko abin da za mu iya.
Ba za mu ji shakkan faɗan wani abu akan haka.